So akwai wata tambaya da a lot of traders suke da ita a cikin kwakwalwansu, wanda ina feeling so su tambayi wannan abin. Abin kwa shine, sau da dama za ga cewa wani influencer ko kuma wani daga cikin traders da kake following sun yi post chart ɗinsu, inda wannan chart ɗin nasu sun yi plotting take profit ɗinsu a ƙasa instead of a sama, kuma wannan trader ɗin yana claiming cewa shi support trader ne. Mun sani cewa a support trading, opportunity yana zuwa ne if and only if kasuwa tana sama. Idan kasuwa tana ƙasa, support trader ba shi da trade, yana zuba kasuwa ne ido. Futures trader su ne wanda suke trading in kasuwa tana sama, kuma at the same time suna iya trading idan kasuwa tana ƙasa. So za matsayinka na support trader, kana support trading, amma kuma za ka ga ɗan uwanka support trader yana plotting take profit ɗin shi a ƙasa, sannan ya plotting stop loss ɗin shi a sama. So irin wannan yana faruwa ne ta hanyar lokacin da mutum yake testing strategy ɗin shi a kasuwan nan. Ko support trader ne kai ko future trader ne kai, dole ya kamata ka fahimci concept na lokacin da kasuwa take tashi da kuma lokacin da kasuwa take sauka. Ma'ana, dole ka fahimci ya kasuwa take reacting in ta reaching support, sannan kuma ya kasuwa take reacting in ta reaching resistance. So duka wayannan chart patterns da muka lissafo, kowane chart pattern yana da bullish version nashi, sannan kuma yana da bearish version nashi. Idan mun ɗauki ascending triangle da muka yi magana da farko, ascending triangle shine bullish version, ma'ana yana bayyana if the market is off trend. Sannan kuma akwai descending triangle, wanda shi kuma yana bayyana ne when the market is in downtrend. So dole idan kana shiga cikin kasuwa ko kana fita kasuwa, yadda zaka fahimci ascending triangle, yana da matukar muhimmanci ka fahimci descending triangle, saboda zai taimaka maka ta hanyoyi biyu. Na farko, zaka iya amfani da wannan tsarin domin testing strategy naka, tunda ka fahimci cewa babu bambanci da yadda ascending triangle yake forming da yadda descending triangle yake forming. Kawai bambancin su shine shi wannan a sama yake bayyana, ma'ana if the market is in uptrend, shi kuma wannan a ƙasa yake bayyana, ma'ana if the market is in downtrend. Amma tsarin yadda ake plotting nasu, ma'ana yadda ake zana su ta hanyar plotting trend line guda biyu wanda suke facing each other, kowanne yana tsukewa, da ƙarshe a samu breakout, dukkan su concept ɗin da suke bi wajen forming duka iri ɗaya ne. So understanding bearish version da bullish version ya ta'allaka ne ga kowane trader, either you are trading futures ko kuma you are trading support. So dole dole ya ka fahimci ya kasuwa take reacting in tana faɗuwa, sannan ya kasuwa take reacting in tana tashi. So a koda yaushe idan ka ga a support trader ɗan uwanka yana shorting kasuwa, ma'ana yana shorting kasuwa, to abu biyu ne: ko dai yana gwada wannan for testing his strategy, ko kuma yana yin wannan abun ne saboda ya kalli ya kasuwan take reacting. So wannan shine a taƙaice, da fatan an fahimci wannan bayanin nawa. If you like the video, don't forget to